A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Hassan Buhari, Tafidan Maradun, Jarman Mafara, Sarkin Rafin Gusau, chairman, president na cibiyar 'yan kasuwa ta jihar Zamfara, Zamfara Chamber of Commerce and Industry, Mines and Agriculture, ZACCIMA.
Mai girma chairman, kamar yadda mun kai tattaunawa da kai a wancan lokacin, yanzu kuma ga mun dawo, wanda mun tattauna da Alhaji Ibrahim Mai Kanwa, wanda ya su maganganu a kanka, wanda ka so ka kare kanka a kansu, wanda farko ya jefa alamar zargi a kanka, wanda ya bayyana cewa asali ma kai ba ma memba ba ne na ita wannan ƙungiya. To ta za a yi ka zama ma shugabanta? Wanda a ka'ida, kamar da faɗa, kafin ka zama shugaba sai ka zama memba, ka zama ka riƙa wasu mukamai, sannan haka kai ga cewa ka zama shugaba daga cikin ita wannan cibiya.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kace, ya ce ni ba memba ba ne, ban taɓa yankan rajista ba a matsayina na memba ita wannan cibiya ta 'yan kasuwa. Ina tabbatar ko ina so in shaida maka cewa wannan ba gaskiya ba ne kuma ƙarya ce. Ina tabbatar ma ita wannan cibiyar tamu ta 'yan kasuwa, tun ana a jihar Sokoto na ba da gudunmuwa sosai, ina zuwa meeting ɗin duk da ake yi. So har daga baya aka zo Allah ya sa aka yi mana jiha. A wannan lokaci da sadda muna Sokoto, shugaban wannan cibiya tamu ta 'yan kasuwa wadda ta shahi Sokoto gaba ɗaya shine marigayi Alhaji Sama'ila, Garkuwar Maradun. So bayan an yi jiha ne, a wannan lokaci aka naɗo wani kwamiti. Kwamiti ɗin nan shine aka ɗo su Abdullahi Ja'o da Abdallah Akari, wanda adda Gusau Sweet Factory, suka zo a matsayin kwamiti da suka riƙe wannan cibiya a jihar Zamfara ba an ƙirƙiro Zamfara. A wannan lokaci ne su ma aka zo aka yi zaɓe, aka zaɓi Alhaji Umar Imam ya zama ciyaman. Lokacin ciyaman muke cewa, aka zaɓe shi ya jagoranci wannan cibiya ta 'yan kasuwa. So ina tabbatar ma tun wannan lokaci ni dai akwai kamfuna na waɗanda nake biya a duk shekara. Zan biya duk abin da aka ce, ba ma sai an neme ni ba, ni da kaina nake zuwa in payment a bani receipt. Akwai kamfuna na, ina da Hascon Petroleum, ina da Agrolink International, har daga baya ina da Isma Jinari. Duk waɗannan kamfuna na ta biyan kuɗaɗe, kuma ina da receipt shaida cewa na biya waɗannan kuɗaɗe da aka bani. Kuma ina son maybe in ɗauki wannan dama yanzu in gwada maka receipt ɗin nan, ka duniya ta gani cewa abin da yake faɗa cewa ni ba memba ba ne, to ƙarya ce. Kaga wannan dai shine receipt na farko wanda ya sha 2021, na biya ma Agrolink International Limited. Wannan kamfani na ne, wannan kamfani na ne. Ga receipt ɗin nan, ga date ɗin da aka ba da shi. Akwai 2022 suma Isma Janari, kamfani na ne shi ma, ga shi nan za ka ga receipt ɗin shi. Akwai shi ma wannan 2023, shi ma na biya ma Agrolink Nigerian Limited, ga kuɗin nan. Haka shi ma wannan Ismail Jinari 2023 na sake biya mai kuɗin registration. Wannan shine lokacin da na yi rijista da ita Agrolink International Limited, za a gan shi a 2020. To duk waɗannan su ai shaida cewa lalle ba dole bane ya ce wai su babu sunana ba, kamfuna na ne, kuma duk payment nake da kamfuna na nake yi. Sannan ina tabbatar ma lokacin da muka kwaso kayanmu daga ofis ba mun sa an shi jagoranci, akwai kamfuna 41 waɗanda muka ɗauko cikin waɗanda aka biya kuɗaɗe. Ga kamfani na na 12, za ga Isma Jinari. Ga kuma wannan na 33, 34, za ga Agrolink International. To zance ya ce ni ba memba ba ne, ban taɓa zama memba a cikin wannan ƙungiya ba, ƙarya ce. Kuma shi in yana da irin waɗanga receipt da nake da su, sai ya gwada ma duniya, duniya ta tabbatar cewa shi ma memba ne a na wannan ƙungiya, yana biyan wannan kuɗi da nake biya. So don haka ni halattaccen ɗan ƙungiya ne, Kuma akan haka aka zo muka yi wannan zaɓe, aka zaɓe ni hannu zama shugaba na wannan cibiya ta 'yan kasuwa.
Akwai wani zargi da ya jefa a kanka wanda ya bayyana cewa ka shigo ita cibiyar 'yan kasuwa ne ba don komi ba sai don ɗaya ka tarwatsa ta, kamar yadda kila ka yi abun da ba daidai ba ne, kamar yadda ya faɗa, an ka kore ka a ƙungiyar ku na auduga, wanda shi a dalilin da ya sama a harkar ji ka faɗi wannan ƙungiya ko in ce cibiyar 'yan kasuwa baki ɗaya.
To alhamdulillah, ka san shi an ce mutum bai san abin da yake yi ba. Idan yana wasu kalamai, yana faɗa abubuwa, to dole a fahimci cewa akwai wawanci cikin irin waɗannan maganganu da yake yi. Ita dai ƙungiyar mu ta manoman auduga ta ƙasa, ina tabbatar ma ina ɗaya daga cikin waɗanda aka kafa ta, muna kafa ta, muka assasa ta, kuma ni ne na farko wanda ya riƙa mukamin financial secretary na wannan ƙungiya ni shekara 10 akan wannan mukami nawa na financial secretary. Daga baya, ganin kyakkyawan ayyukan da alherin da abubuwan da muka ja ma ƙungiyar mu ta manoman auduga, aka zaɓe ni babban sakatare na wannan ƙungiya a 2015. Muka ƙara wa'adin mu 2019, aka sake zaɓe na cewa in zama sakatare wannan ƙungiya, aka ƙara mu shekara, wanda shekara 4 a kan 2019. 2019 da ta yi, aka zo still aka ce mu ci gaba da riƙe wannan ƙungiya. 2015 aka yi, muka kare 2019. Daga 2019 aka ƙara ba mu damar shekara 4, aka zaɓe mu, muka ƙara, wanda muka ƙare ta a 2023. A 2023 din kuma aka ga ya dace in ci gaba da riƙe wannan mukami har yanzu a halin da aka cika shekara 9 ina riƙe da wannan ƙungiya a babban sakataren da ƙungiyar manoman auduga. Wannan abu bayyana ke duk jihohin nan da muke da shi, jihohi 36, muna da ciyaman da sakatare. A nan Zamfara muna da ciyaman na wannan ƙungiya. A je a tambaya, a bincike shi, waye babban sakatare wannan ƙungiya? Shi an kori Hassan Buhari daga wannan ƙungiya ko har yanzu shine? Kai ka dai ma adiba, har in ya iya, in ya san abin da a website, ya je ya browsing a website ya ga waye babban sakatare wannan ƙungiya ta manoma auduga har bisa yanzu da ake ciki. To alhamdulillah, wannan abu batanci ne, ko na fahimci yanzu abin ya wuce batun harkar shugabanci, yana neman ya bata mini suna, ya faɗi wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba a kaina. Amma duk da haka na bar shi da Allah. Idan abun da yake faɗa cewa na yi wani laifi na aka koro ni, na zo ni shigo a wannan ƙungiya ta mu ta cibiyar 'yan kasuwa, hannu nemi shugabanci don in tarwatsa ta, to na bar shi da Allah. Allah ya isan mini, Allah ya isan mini, Allah ya isan mini. Amma ina tabbatar ma waɗannan maganganu duk ƙarya ne.
Akwai maganganun da ya yi wanda musamman ganin cewa lokacin da zo ofishinmu ya zo da kwafi na shari'ar da ta gudana tsakanin ku da shiya da suwa, wanda ya nuna cewa a kotu ta ce a mai da shi a kan matsayi ne, wanda a hirar da muka kare da shi ya tabbatar da cewa ku ba ku fahimci hukuncin kotu ba ne, shi yasa kun ka ba shi wa'adi na cewa kila 'yan kwanaki ne kuma lokacin sun ƙure.
To kamar daidai yadda muka yi bayani tun daga harko, ya yi maganganu cewa lokacin da muka yi zaɓe ba ma ko kuma abubuwan da suka nema daga kotu a wannan lokaci cewa ba a bashi notice na kwana 21 ba a yi wannan zaɓe, har muka zo muka yi wannan zaɓe, suka abubuwan da ya nema kenan kotu. Sannan ya ce zaɓenmu da aka yi ba a bi ƙa'idodi ba kamar yadda kundin tsarin mulkin cibiya ya tanadar ba. Sannan ya ce kuma ba a kawo audit report ba, ya je abubuwan da ya shahi kuɗi na cibiyar 'yan kasuwa har aka zo aka wannan zaɓen. Sannan ya ce kuma a ba shi dama, yana neman kotu cewa a ba shi dama ya da wa'adin shi na 31 ga watan 10, wanda mu mun san cewa kamar yadda kuma kotu ta tabbatar da haka, shi dai ba zaɓaɓɓe ba ne, ba zaɓen shi aka yi ba kamar yadda kundin tsarin cibiyar 'yan kasuwa, Memorandum Articles Association, ya zayyana. An ba da shi ne a caretaker committee ya riƙa Daga baya har gwamnati ta bashi appointment ne, wata gwamnati ta wuce ta bashi appointment letter cewa an bashi ya riƙe wannan cibiya ta 'yan kasuwa. Ba shi ɗaya ba, har sauran exco ɗin da waɗanda muke tare da su, duk an ba su irin wannan appointment letter. To alhamdulillah, bayanan da muke, kotu ta tabbatar da wanga magana da muka cewa shi fa ba zaɓen shi akai ba. Sannan yana ikirarin cewa zaɓen shi akai, kuma yana son a bar shi dama ya wannan abu. To kamar yadda ce, wannan kwafi na judgment mu ma muna da shi. Kamar yadda ya gaya maka, ga shi nan ina da shi. Page ne daga page 1 zuwa har page 27, 27 pages annan ne. Idan aka diba page na ƙarshe, 25, 26, 27, kotu ta tabbatar lalle cewa ba zaɓen shi aka yi ba, an sanyo shi ne ta haramtattar hanya, ko an shigo da shi ta taga maimakon a biyo da shi ta koha. Kuma lalle ba wai an jama'a da aka yi, ba a yi wani annual general meeting ba aka zaɓe shi. Amma barcin da can ba ta yi muka yi, ba mu kula ba da wannan lokaci mun an cire shi. Shi ne sa ta ce to a ba shi dama ya yi da wannan wa'adi na 31 ga watan 10 2024. Mu haka muka ce, kuma ga yanan ciki, in ƙarya muka yi ya je ya diba. Ya ce mu jahilai ne, ba mu san abin da muke ba. To abubuwan da ya nema ɗin da gaske ne shin? Ko a tambaye shi kuma suka nema, cewa ya ce a bar shi ya ƙara wa'adin shi zuwa 31 ga watan 10 2024. Mu masu da biyayya ne ga kotu, kuma mun saurara, amma duk da haka hukuncin mu bai muna ba, saboda mun ga akwai kuskure. Mutumin da aka ce an zaɓe shi, ba zaɓen shi akai ba, ya shigo a haramtattar hanya, kuma a zo a ce kuma shi ya kai ƙara, a ce an tabbatar mashi cewa a bar shi mai ɗan ƙara sauran kwanakin da ya rage. To su muna da yanci, kotu da doka ta damu dama mu ɗaukaka ƙarar nan, kuma mun ɗaukaka zuwa appeal. Mun yi appeal akan case ɗin nan. To don haka muna sauraron appeal, sai ya saurara ya ji mai appeal kuma ta yi bayani game da hukuncin cewa shi an mai da shi ya jagoranci wannan cibiya ta 'yan kasuwa.
Wannan yana cikin abun da shi kai ne ya magana a kai na cewa tun da lokacin da an kaɗi mai ya ƙare, to kuma mi an na a ɗaukar ƙara?
A'a, kamar yadda ce ma, ai mu dalilin saboda ba mu a maimaita irin wannan idan wani shugaban an zo in an samu irin wannan matsala ta shugabanci. Muna son a tabbatar da cewa a'a, idan koda yana record, idan court appeal ta yi hukunci cewa wannan abu da aka yi, misali, maybe bai yi daidai ba ko kuma ya yi daidai, to muna son ya zama in record. Shine sa muka ɗauka wannan ƙara. Amma ko yanzu daga ba an mun ga dama muka ce mun jaye, mu dai mun san kamar yadda kotu ta ce a bashi wa'adin nan nashi ya kare, ya kare. Kotu bata ce ba daga 31 ga watan 10 cewa ya ci gaba da shugabanci, kuma yana nan rubuce.
Akwai wani zargi da ya muku cewa ku kankunan da kuke ayyana kanku a matsayin shugabannin cibiyar 'yan kasuwa, na farko dai ita babbar ƙungiyar taku ta ƙasa ta dakatar da kuwa, sannan ba ku samu sahalewa daga gwamnatin jihar Zamfara ba.
To kamar da ni gama, bayan mun yi zaɓe, kuma zaɓen nan da muka ce an yi, akwai dalilan da yasa aka yi zaɓen nan. Zaɓen nan ba za a yi shi ba daga shekara sai shekara, kuma lokacin tenure ma ta ƙare, za ta ƙare a kan wannan abu. To an yi vote of no confidence ga shi. Mutane 96 sun samu takarda hannu. Duk exco namu da local government sun zo sun ce ba su gamsu da wannan shugabanci da yake ba, kuma akwai zargin wasu kuɗaɗe ɗin waɗanda aka ce an bayar, gwamnati ta bayar miliyan 10 da miliyan 1. Ga ƙa'ida ya kamata a sa su asusun cibiyar 'yan kasuwa, wanda ba a sa su ba. Aka zo aka yi mai wannan vote of no confidence, kuma an ba shi notice na ta kai fiye da kwana 21 kamar yadda yake. Aka zo aka yi wannan zaɓe. To bayan an ƙara wannan zaɓe, ina gaya maka, uwar ƙungiya ta ƙasa ta gayyace mu cewa mu zo a Kaduna, ita KWACCIMA wadda ta sha dukkan arewa, duk jihohinmu na arewa su ne kwanse ta haɗu ta haɗa wannan KWACCIMA, Coalition of Northern State Chamber of Commerce and Industry. Mr. President wannan ya kafa wani kwamiti na mutum huɗu, da DG da President namu na Sokoto, da DG na Kaduna State Chamber of Commerce, da DG na Nasarawa, da su a members na wannan kwamiti. Kuma shi ya kai wannan ƙara. Aka gayyato mu ɓangaren mu, wanda rubuto mana takarda suka yi. Za ka ga kamar wannan takarda da na ba da reply cewa lalle za mu halarci wannan meeting Wanda 17 ga watan January, 17 ga wata 2024, wanda muka halarci wannan meeting da ni, kuma ba ni ɗaya ka gayyato ba, an gayyaci kwamishina na commerce, kuma aka gayyaci cikin elders namu Sarkin Kagara. Dukkanmu da council namu mu 23 da kwamishina da shi ma Sarkin Kagara, mun je mu halarci wannan meeting. Amma da muka je, ana jira, ana jira, bai zo, sai kawai ya bugo waya ya ce shi yana da marar lahiya, mahaifiyar shi dai ba ta da lahiya, ba zai samu zuwa wannan meeting din ba. Da ƙarshe aka nema cewa to a ɗaga wannan meeting, ya ba da za a sa wata rana, ya ce a ɗaga. Wanda aka ɗaga, aka mai da shi za a yi shi sodi ta farko 8 ga wata ne Januwari, ita ce wannan takardar. To sai aka mai da shi 17 ga Januwari, wanda muka rubuta mu ma za mu yi attending. To shine kuma bai sake zuwa ba. To a wannan lokaci ne ita KWANCCIMA ta kai matsaya, ta ɗauki, ta rubuto mana rubuce cewa ta yarda da shugabancinmu da zaɓen da aka yi muna, wadda wannan za ga president na KWANCCIMA shi ya rubuto ma kwamishina cewa sun ji daɗin wanga al'amari da aka yi ƙarshe, kuma mun yi sun yi magana mun yi annual general meeting ɗin mu lahiya lau, da haka yanzu su sun yarda da wannan shugabanci namu, don haka suna taya mu murna. So kamar da ya ce, wannan ita ma takarda ce da ita ministry commissioner ya bamu cewa suna taya mu murna, suna taya ni murna a kowane matsayi da kuma AGM da muka aka zaɓe mu. So da haka ya ce wai mu KWANCCIMA ta tabbatar da mu kuma ta da shugabancinmu, sannan duk abubuwan da ake yi mu suke nema, da mu ake abubuwan nan. Ba ko kwanan nan mun je Katsina, an yi abubuwa da ya shafi KWANCCIMA. Mun yi taro a Bauchi wata 3 da na wuce, aka yi annual general meeting na KWANCCIMA. Na je tare da DG, mun halarci wannan taro, aka yi trade fair a Bauchi. So don haka ina tabbatar ma KWANCCIMA da ta yarda da shugabancinmu. Don haka ban tun ya ce wai a'a an dakatar da mu. Kuma ƙarin bayani, ita KWANCCIMA kamar yadda ka ce mu ne na haɗu jihohi arewa muka ƙawata. Da haka KWANCCIMA ba ta da hurumin ta ce ta dakatar da AGM, because constitution a memorandum article association ya faɗi ga yadda za mu zaɓi shugabanninmu. Ko da sun roto nan takarda, ina tabbatar ba su da hurumin su ce za su dakatar da annual general meeting namu. Wannan abu ya taɓa faruwa a Kaduna can ba kuma suka yi abubuwan su, abun ya tabbata, har yanzu suna nan suna shugabancin su. So ina tabbatar ma.
Akwai maganganu da dama waɗanda ya faɗa, ba mu samu mun ka kila ma tambaya akan su ba. Ko akwai wasu waɗanda kila za ka iya wayar ma da masu kallon makawunan su akai? Daga ƙarshe, a menene kiranka ga 'yan kasuwan jihar Zamfara da kuma tanadin da an kama 'yan kasuwan jihar Zamfara?
To alhamdulillahi, ita dai cibiyar 'yan kasuwa, kamar da yake gaya mu dai muna cikin wannan kasuwanci shekara 35 ina cikin wannan hidima. Sannan na san gudunmuwar da muka kawo, domin duk wanda adda kamfuna yana iya ɗaukar mutum 200 a ba su aikin yi. To kaga muna cikin waɗanda adda stake a wajen tahiyar da jagoranci na irin wannan ƙungiya. So alhamdulillahi, dukkan 'yan kasuwanmu da muke tare da su, ina tabbatar ma suna goyon bayanmu, saboda kamar da ka sani, lokacin da muka je muka gama mai girma gwamna courtesy call, duk tare da su muka je, kuma suka gayyato muka yi masu bayani alherin da za a samu, kamar yadda aka yi mana alkawali za a taimaka ma 'yan kasuwa. To ina tabbatar ma dukkan 'yan kasuwa suna tare da mu, suna goyon bayan mu, kuma insha Allah, kuma yadda muka ce, mu dai mun shigo ne ma'anshi wannan mulki, mun shigo domin mu taimaka ma 'yan kasuwa, ba mun zo bane don mu azarta kanmu. Mun san duk abin da ya shi harkar kasuwanci, to kuma mun san yadda abin da ake, mun sha zuwa waje, muna hidda kaya waje, duk wannan abubuwa mun san su. To ma ya aka yi, mi ya kamata mu taimaka ma su ma ƙananan 'yan kasuwanmu waɗanda ba su kai wannan matsi ba, har su kai su ma su iya hulɗa zuwa waje, su yadda za su hidda kayan su da za a sawo kaya daga waje. To ina tabbatar ma insha Allah mu a wannan lokaci da muka anshi wannan jagoranci, da yadda Allah za a kafa tarihin wanda ba a taɓa yin shi ba a jihar Zamfara. Kuma insha Allahu wannan abubuwa za su tabbata.
Ba da daɗewa ba, amma mu ba gurin mu bane mu ɓata wani akan wannan mu'amala ta kasuwanci. Kuma mu duk kowa da kowa tahiya tahiya muke da koman kowa, mun ɗauke shi abu guda. Don haka babu wani bambanci na ko siyasa ko wani abu a wannan jagoranci da muke yi. To don haka 'yan kasuwa, ku ƙara ba mu goyon baya, da yadda Allah abubuwan da muka nema za su tabbata a wannan lokaci da muke ciki. Muna godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.